أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Masu kallonmu, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa mai albarka, wanda kamar yadda aka saba cewa duk rana irin ta yau muna kawo mana shirye-shirye ko kuma wannan fili na dangance hukunce-hukunce na addini, wanda yake kamar kullum a yau muna tare da babban baƙonmu, shine Hujjatul Islam Malam Ibrahim Abdallah Hamad. Allah ta malam, barka ku da isowa.
Barka ka dai.
To, alhamdulillahi, masu kallonmu, yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu so mu shiga cikin shirin, da fatan za a kasance tare da mu, kuma za mu je ɗan hutu na zuwa ɗan fatan za a saurare mu insha Allah.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To, alhamdulillahi, muna godiya tare da masu kasancewa a cikin wannan tasha ta Alwilaya TV, kuma muna fata za a ci gaba da kasancewa cikin shi wannan shiri na musamman, wanda ɗaya bayan ɗaya kamar yadda aka sani cewa malamai daban-daban a cikin wannan tasha ɗin suna yin bayani dangane da abin da ya shafi addininmu. Kuma kamar yadda aka sani dai, shi wannan fili yana yin bayani ne ko kuma malamai suna bayani ne akan abin da ya shafi addininmu a cikin makaranta wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi wasiya da ita, ma'ana makaranta wadda ta shafi iyalan gidan manzo, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wasiya da su. To kuma kamar yadda aka sani cewa a sati wanda ya gabata malam ya ɗauko bayani dangane da abin da ya shafi hukunce-hukunce na muƙaddimomi wajen sallah da kuma abin da ya shafi hukunce-hukunce wajen yin sallah ɗin. Kuma a wancan satin dai, idan masu kallonmu ba su manta ba kuma suna kasancewa tare da mu, malam ya tsaya ne a wajen da yake yin bayanin cewa juya ma kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya. To shine gafarta malam, a wancan satin idan ba masu kallon ba su manta ba cewa mun tsaya ne a wajen da aka ce ba a juya makabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya wajen sallah. Yawwa, kenan a wancan lokaci masu kallon ba su manta ba cewa malam ya yi bayanin cewa ba a juya makabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya.
Na'am.
Ko akwai wani ƙarin bayani a ga shi ƙashin shi mai sallah ɗin, wurin da zai yi sallah ɗin, gafarta malam, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على
Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam.
To wancan bayani da muka ɗauko, muna dai ta magana ne akan mahallin da za a yi sallah.
Na gafarta malam.
To mun yi bayani akan cewa gurin nan ya zama mai tsarki, sannan gurin nan ya zama mubah.
Na Allah.
Inda ake nufi da mubah shine mun sha yin bayani, ya kasance ba haƙƙin wani bane.
To gafarta malam.
Gurin ba na wani bane, aka yi sallah a kai ba tare da an fahimci yaddarsa ba. Wani lokacin kai tsaye zai ce ya yadda a yi sallah a wajen, wani lokacin ma buɗewa zai yi shimfiɗa abin sallah ka gani kai tsaye. Wani lokacin ko mutumin da ya umarce ka ya baka izinin ka shiga gidansa ka zauna.
Na gafarta malam.
Kaga kenan abin da ake ce masa al-iznu bil fahwa.
Wato mutumin da ya ce ka je ka zauna gidansa kwana kaza, wata kaza, awa kaza, in dai ba zuwa ya ce maka kada kai sallah ba, to wato ya umarce ka da zama a gurin wanda zaman ya huce a lokacin da za a yi sallah. Ma'ana idan sallah za ta ci minti 5, to ya baka izinin ka zauna a gidan nan awa 1 misali. Kaga mutumin da ya yarda ka zauna awa 1, kaga ai ba zai hana ka kai sallah minti 5 ba. To shine bil aula ya zamanto tun da ya baka wannan izini din ka zauna a cikin gidan, to kaga ba zai hana ka kenan wannan ba. Sai dai idan shi ya zo ya ce maka to a ban fa ka zauna amma ban da yin sallah.
Idan ya bayyana
Yau wani abu ne daban kuma shikenan. To wannan ce kenan, ba za mu tsawaita a kai ba. Sannan muka yi magana cewa idan mutum dukiyarsa zakka ta hau kanta ko khumusi ya hau kan dukiyar nan, amma sai ya je ya sai wani mahalli da wannan kuɗin bai fitar da zakkar ba ko bai fitar da khumusi ba, to wannan gurin in ya sallah a kai ba ta yi sallah ba, sallar ba ta yi ba. Sai dai idan da can bai sani ba ne, bai san cewa bai halatta a yi sallah a kan gurin da aka siya da kuɗin da zakka ta hau kai ba ko kuma khumusi ya hau kai, to kaga a wannan sallolin baya sun yi, amma daga nan kuma sai ya fahimta. In yana sana kuma ya ƙara yin sallah, to sallar ba ta yi ba. Shi ma wannan mun rufe da wannan. To sai kuma magana da za mu ƙara shi ne dai maganan da muka yi ɗin ta akan kabari na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, wato girma da irin alfarma ta ma'aiki da Allah tabaraka wa ta'ala ya masa. Shine Allah ya girmama annabi da abubuwa da dama. Ya zamanto cewa ɗaga murya kawai a gaban annabi, ka ɗaga murya, wannan yana sa ayyukan mutum idan kwana sallah yake yana duk wuninsa azumi yake. Wato a ce a tun da mutum ya balaga, tun daga lokacin da mutum ya balaga, ya kaddara ya shekara 1000, kullum da daddare zai kwana sallah, da rana ya wuni azumi, ya wuni karatun Qur'ani. Idan ya zamanto cewa yana ɗaga murya sama da murya annabi, to aikinsa zai ɓaci. Bai sani ba an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Aikin mutum sai ya ɓaci, shi bai sani ba. To girmama annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ta kowane ɓangare wajibi ne. Girmama shi a cikin shakhsiyarsa, girmama shi a cikin iyayensa, girmama shi a cikin 'ya'yansa. Ko ba haka ba? To kaga kenan bil munasaba ba maganar mu bace, amma bil munasaba muna maganar girmama annabi ne. Ba girmama wadda ta huce ka girmama mutum. In kana girmama mutum, ka girmama iyayensa, ka girmama 'ya'yansa, to wannan girmamawa ce. To duk wani abu da yake da alaka da annabi, kabarin annabi sakamakon shi ne a ciki, to kaga yana da girma.
duk wani abu da yake Shi wannan bai da madda muayyana kawai.
Yawwa, sharaful makani bil makini ne. Girman kabarin annabi ai saboda annabi yana cikin gurin. Ai ba a je an makale da kabarin kafin abin na annabi a Madina sallallahu alaihi wa sallam, mutum dubu, mutum miliyan nawa ne abin ne? Allah kaɗai masani. Bayan annabi mutum nawa ne aka binne? Allah kaɗai ya sani. Amma me isa aka ba da muhimmanci da kabarin annabi? Saboda annabi da yake ciki sallallahu alaihi wa sallam. To ala ayi halin, to wannan kenan na gina. Don haka yin sallah mutane yana da kyau su lura, idan an tafi yin aikin hajji ko an tafi umara ko ta ziyara, in an je kabarin annabi sallallahu alaihi wa sallama makwancinsa, to wannan gurin akwai gurin da suke gaba suke shigewa suna tsaya, su suna juya annabin baya. To saboda haka ya kamata mutanen mu su lura, kada su shige ɗin nan su je wannan gurin da in sun tsaya suna sallah sun juya wa annabi baya, su kewayo su komo inda suke, ko dai suna saiti da shi ko kuma suna daga can baya. Wannan abin da muke faɗa saboda wani ya karanto wancan mako ɗin, wancan zaman da muka yi, wani ya maganar cewa ana faɗar kaza, ana faɗar kaza. To wannan dai ala ayi halin muna faɗar hukuncin fiqihu a makaranta Ahlul Baiti, kuma da yawa daga cikin yan uwanmu Ahlus sunna akwai suna wannan abun aqidar su ce da sauransu. To ba zan tsawaita a cikin wannan magana ba, ina ganin sai mu tsallaka cikin tambaya ta gaba.
To ga mana.
To Allah ya sa mu fahimta ga malam, kuma ya ba mu ikon aiki ga malam. To alhamdulillah ga malam, tambaya ta gaba ita ce dangane da muƙaddima ta uku. To kun yi bayani cewa dangane da ita ce alƙibla.
Na'am, To ita alƙibla shine cewa alƙibla wajibi ne idan mutum zai sallah ya zama ya kalli almasjid haram.
Yaya abin yake ne? Allah, na'am.
Ka gani, wato ita Ka'aba, gurin da Ka'aba take shine alƙibla.
Ya kalli wajen ɗakin Allah. To ga
To duk wanda zai sallah dole ne ya fuskanci alƙibla. Me yasa muka ce gurin da Ka'aba take?
Na'am, ga
Ai an sha rushe Ka'aba.
To.
Ko da wannan ginin yana nan ko baya nan, to wannan gurin za a kalla.
Allah akbar. Na'am. To ga malam.
Ai Yazidu ai ya tura sojoji suka ba Abdullahi bin Zubair.
Na'am, ga ta malam. Inna lillahi.
Aka sa majaujawa ake cewa.
Na'am.
Aka ƙona Ka'aban, aka rusa Ka'aba.
Inna lillahi.
Sojojin Yazidu.
Eh?
Wanda kuma haka kuma suka yi wa kabarin haramin Annabi.
Inna lillahi.
Haka suka yi wa haramin Annabi, inda ya zamanto cewa lokacin da suka kai hari Madina, aka shiga aka ringa yankan mutane, an ce tsakanin mihrabin da Annabi yake sallah da wajen kabarin Annabi sai da ya malale da jini.
La hawla Na'am, ga ta La hawla
An yanka kama daga sahabbai da 'ya'yan sahabbai sama da mutum 700, sauran waɗanda ba sahabbai ba, 'ya'yan sahabbai ba kuma wannan dubunnai ne.
La hawla.
A wannan abin waƙatul Harra.
Wannan zamani.
To ba shine mahallin mu ba.
Na'am, ga ta
Yawwa, ala ayi halin ita wannan fuskar inda Ka'aba take, inda Ka'aba take, to nan ne alƙibla.
Allah ga ta malam. To. Na'am.
Don haka ko da wani azalimin misali irin Yazidu ya je ya rushe Ka'aba, to dai wannan gurin dai za a kalla.
To nan ne za a kalla.
Wannan fuska din za a kalla.
To,
Don haka alƙiblar musulmi ita ce Ka'aba ko kuma wajen da Ka'aba yake.
Allah ga ta malam. Na'am.
Dukkan musulmi babu wani bambanci.
Eh,
Kaga mu mabiya makarantar Ahlul ko da yaushe muna cewa alƙur'anin da ke hannun musulmi dai shine namu.
Eh, ƙwarai haka yake.
Akwai wani ƙur'ani da Allah ya sauka wa Annabi?
Babu wani.
Babu.
Ƙwarai.
Ƙur'ani ƙwaya ɗaya Allah ya sauka wa da Annabi, kuma duk wanda ya da'awar da wani ƙur'ani daban, shi nauyin da'awar yana kansa.
To,
Alƙiblan musulmi guda ɗaya ce.
Kenan akwai haɗari ga ta malam.
Akwai haɗari, ai babban haɗari ma ka zo ka ce wai wani yana da nasa ƙur'ani.
Shi ma wannan
Ya fi haɗari ai. To ai kayi da'awar cewa Allah ya ce la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi, kai ka ce ya'tihi al-batilu.
A'udhu billahi.
Ko ba haka ba ne?
Eh, haka yake ga ta malam.
Shine abin. Mun sha yin magana, mun sha ishara da wannan. To alƙiblan nan dai, wannan alƙibla din ita ce da Allah ya ce fa walli wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra, bayan ya gaya wa Annabi fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram.
Na'am, ga ta Na'am. Na'am, ga ta.
Ka gani? To wannan dai Ka'aba din ita ce alƙibla duk wani musulmi.
Na'am, ga ta.
Shatr al-masjid Allah ya ce wannan wajen yankin.
Na'am.
Yawwa, don haka duk inda mutum yake a faɗin duniya dole ne ya fuskanci Ka'aba.
Duk inda mutum yake, in gabas kake, in yamma kake, in arewa kake, to ga ta malam.
Yawwa. To wajibi ne mutum ya kasance ya kiyaye ga inda Ka'aba take.
Na'am, ga ta malam.
Domin ya kasance ya yi sallah din ya fuskanci ainihin ita Ka'aba din wanda take alƙibla. Sannan akwai abubuwan zamanin lokacin mutum zai rasa ina alƙibla take, akwai ɗan abin da ake ce masa larabci albusala ko bausala, wanda ya kasance ana ajiye ta ɗan na'ura takan nuna ina alƙibla take.
Na'am, ga ta. To ga ta malam. Yau yana taimakawa.
Shi ma wannan an magana ba matsala, ana iya amfani da wannan ana ko kuma waɗanda suka sani in an yarda da adalcinsu da sauransu.
To ga ta malam. Na'am. Na'am. Dan a gano inda ƙibla take. Na'am.
To suka ce ga inda alƙibla take, to mutum sai ya je ya sallah. Amma mutum ya san cewa ba zai sallah ba sai ya tabbatar ga inda alƙibla take. Wannan shine sharaɗi.
To ga ta malam. Na'am.
Yawwa.
Ga ta malam ke Allah saka da alheri, Allah biya. To ga ta malam, sai tambaya ta gaba ita ce akan lokutan sallah. Ya abin yake ne ga ta malam?
To su lokutan sallah da kake gani, abin da ake magana akan lokutan sallah shine cewa kamar ana magana sallar da aka fara saukarwa ita ce zuhur, salatu zuhur, sallar azhar.
Na'am. Allah ga ta Na'am. To ita ce. Na'am, ga ta.
Wala shi isa ma da yawa daga cikin waɗanda suke bayani akan maganar sallah sai ga an fara da sallar azhar, sai la'asar, sai magariba, sai isha, sai kuma a dawo a kan asuba.
Na'am, ga To. Na'am. Na'am. To ga ta malam.
To ala ayi halin, ko da wanne muka fara yin magana shine cewa shi lokacin sallah Ta ainihin sallar magariba ke sallar azahar kenan.
Na gata
Ta lokacin sallar azahar yana farawa ne lokacin da rana ta yi zawali.
To gata malam. Na'am.
Lokacin da rana ta yi zawali.
Ta yi zawali kenan.
Eh, wato idan da rana ta zama tana tsakiyar sama, to kuma sai ta kauce daga tsakiyar sama, kaga wannan an samu zawali kenan.
Ta karkata. Na'am. Na'am gata malam. Na'am. To.
Shi kuma zawalin nan yakan canza lokaci bayan lokaci.
Na'am gata.
Wani lokacin za ka ga cewa ya yi gaba, wani lokacin zai baya, wato yakan ƙaru, yakan ragu.
To. Ba Na'am.
To amma da yake mutanenmu sun saba, kawai lokacin sallah, wala Allah ban sani ba ko da yake mazhabobin da ake bi, ala ayi halin dai lokacin sallah shine lokacin da rana ta yi zawali.
Gata malam. Eh. Eh, na'am. Na'am. To.
Musamman makarantar Ahlul Baiti shine wannan abun da ake magana, lokacin da rana ta yi zawali shine lokacin sallah.
Gata malam. Na'am.
Don haka na san akwai gurare daban-daban akan yi bayani waɗanda ake ta falakiyun, malaman masu ilimin falaki sukan faɗa, akan sa a rediyo dai cewa a yau rana za ta yi zawali da ƙarfe kaza.
To gata. To gata malam. To. Na'am. A faɗi lokaci, lokuta.
To yau a faɗi lokaci. To kaga mutum in ya bibiyi wannan yana iya kiyayewa cewa kullum ga lokacin da rana za ta yi zawali.
Na'am. Da sallah. To.
Lokacin zafi yakan bambanta da lokacin sanyi. To irin wannan abubuwa ɗin.
To gata malam. Kenan ba kamar in riƙe lokaci kaza ba kawai.
Ƙarfe kaza ba ƙarfe kaza ne lokacin sallah ba.
To. To gata malam.
Lokacin zawalin, lokacin da rana ta yi zawali shine lokacin sallah.
To. Shi za mu bibiya. Na'am. To gata.
Don haka kaga akwai wanda sun gini su kawai, na san gurare da dama su sun gini kawai su ƙarfe 2 za a yi sallah.
Na'am.
Da haka kullum sawa'un da safe ne, da sanyi ne, da damina ne, ko wani lokaci kawai sai ƙarfe 2 ɗin nan za a kwaɗa kiran sallah.
To gata malam. Eh. To lokaci ya canza. Ya Allah.
Wanda da yawa za ka ga rana ta yi zawali kimanin wajen awa 2 ƙarshenta.
Na'am. Na'am gata malam.
Wani lokacin zawalin tun wajen 12 za ka ga rana ta yi zawali.
Na'am gata malam.
To irin wannan lokacin sallah shine lokacin da rana ta yi zawali, ba lokacin da sai ya zamanto cewa ƙarfe kaza ba.
To. To gata malam.
Yauwa, to wannan shine abin da ya kamata mu lura.
Na'am.
Wannan ɓangaren sallah azahar kenan.
To gata malam. Na'am gata malam.
Don haka ka gani ita kuma sallah la'asar ana yin sallah azahar gwargwadon da aka yi sallah azahar, ya lokacin da ka samu kai sallah azahar, to kana gama ta lokacin sallar la'asar yayi kenan sai ka yi.
Na'am gata malam. Na'am. To.
Wato lokacin sallar la'asar yana shiga ne kana gama sallar azahar.
To. Gata malam.
Wato daga rana ta yi zawali sai ka yi sallar azahar.
Na'am. Na'am.
Wannan muna maganar makarantar Ahlul Bait, ko da yaushe muna ƙara maimaitawa, muna ƙara maimaitawa.
To gata. A ƙara yin ta'akidi. Na'am.
Duk da cewa wannan maganan da muke faɗa ma watakila za mu zo nan gaba za mu yi bayani, ba wai abu ne wanda kawai yake ɓanta da makarantar Ahlul Bait ba.
Na'am gata malam. To gata malam. A gata malam. To.
Yawwa.
Na'am gata malam.
To saboda haka ana idar da sallah azahar gwargwadon wannan lokacin da aka yi sallah azahar, to shine lokacin azahar.
Na'am.
Ana gamawa to sai za a yi la'asar kenan.
To gata malam.
To wannan kenan lokacin sallah azahar. To wannan lokacin nasu yana haɗuwa ya tafi ya tafi har lokacin da rana za ta faɗi.
Na'am.
Wato daga lokacin da rana ta yi zawali, wato har zuwa lokacin da rana ta yi gurubi ta faɗi, to wannan lokaci ne mushtarak.
To gata malam. Na'am. Da to gata malam. To gata malam.
Ana rana tana yin zawali lokaci ne yake banci khas ne, lokacin sallar azahar ne.
Na'am. Na'am. Azahar. To gata malam.
Idan kuma rana ta tafi za ta yi zawali, idan lokacin ya zama kawai ba za ka iya yin sallah ba sai sallar la'asar, to wannan lokacin na la'asar ne kawai.
Na'am. To. To in rana ta je za ta faɗi.
Za ta faɗi, abin da ya rage rana ta faɗi saura menene?
To. Na'am.
Kawai sallah ɗaya za ka iya yi. To wannan lokacin lokacin sallar la'asar ne.
To. To ita ɗaya zan yi kawai.
To amma tsakanin wannan lokacin daga lokacin da rana ta faɗi, afuwan ta yi zawali, da kuma dab da rana za ta faɗi, to wannan abin da ke tsakaninsu, fasila ɗin, ratar da ke tsakaninsu, wannan ana ce masa alwaktul mushtarak.
Na'am. Na'am. Gata malam. Wannan fasila ɗin kayan. Na'am. To gata malam.
Lokaci ne da azahar da la'asar sun yi tarayya a ciki.
To. To duk tare suke.
Me ake nufi da haka?
Allah gata malam.
Ma'ana in ka zo a lokacin da rana ta yi zawali, to bai halatta ka yi la'asar ba domin lokacin azahar ne, sai ka fara yin azahar.
Gata malam. Na'am. To. Na'am gata malam.
Idan kuma lokacin ya ƙare, lokacin da rana za ta faɗi, raka'a huɗu za ka iya yi kawai.
Na'am. To magariba ta faɗi.
To yanzu fa lokacin sallah azahar ya fita kenan, ta zama ramuwa, ta zama ƙada,
Eh. To gata. Na'am.
Na'am, daga baya na'am.
Me qaza? Abin da ake ce masa, kamar da mutane suke ce masa ƙara'i.
Na'am, gata malam.
Yanzu ya zama qaza kenan, ya zama ramuwa.
To gata malam.
To wannan lokacin a la'asar kawai za ka yi, saboda lokacin azahar ya fita.
Mhm. Na'am.
Don haka a lokacin sai ka yi sallar la'asar ka saboda lokacinta ne.
To ita la'asar. To.
Ita kuma ba za ka yi ramuwa kan ramuwa ba.
Na'am, gata malam. Mhm.
Sai ka fara yin sallar la'asar saboda azahar ita kuma ta zama ramuwa, sai a yi ta a baya.
Na'am.
Wannan shine ma'anar wannan rabe-raben lokacin da muka faɗa.
Na'am. To gata malam.
Sannan lokacin sallar magariba, shi kuma lokacin sallar magariba akwai abin da ake ce masa al-ghurubu takwini da kuma abin da ake ce masa al-ghurubu shar'i.
To gata malam. To.
Menene al-ghurubu takwini?
Na'am, gata malam.
Shine idan rana ta faɗi ta yamma, za ka ga cewa a yamma gari ya yi sama ƙasa-ƙasa, ya yi ja, abin da akan ɗan ce masa shafak, ruɗa kuyangi kenan wasu sukan ce masa.
Algata malam. Mhm. Ƙasa ya ja na'am. To na'am, ga wata ko wata masara masara, na'am, gata. Mhm.
Yauwa, to wannan ba shi ne a makarantar Ahlul Baiti, wannan shafak ɗin da ba wannan shi ne lokacin sallah azahar ba, a lokacin sallar magariba ba.
Na'am. To gata malam.
Don haka sai wannan shafak ɗin, akwai alghurubu shar'i, sai wannan homra ɗin jan nan ta kauce, duhu ya ɗan ya shiga, sannan lokacin sallar magariba ya yi a makarantar Ahlul Baiti kenan.
To. Na'am ga. To gata malam. To. To gata malam. To kenan ba da na ga rana ta abun nan ba kawai sai ta eh.
Yau ba daga rana ta yamma ba ana kallon rana ɗin kuma ana sallah. A makarantar Ahlul Baiti ba haka ba ne, sai wannan duhun ya ɗan shiga.
Na'am.
Wannan kuma haka yake dangane da azumi ma, azumi kansa in an kai thumma atimmu siyama ila layl, shi ma wannan sai daren ya shiga, wannan ruɗa kuyangi ɗin shafaƙi ɗin ya kau daga ainihin yamma, to sannan shine za a yi sallar magariba.
To gata malam. Na'am. To. To gata. A sai ya shiga, na'am. Na'am. Mhm. To gata malam.
To shi ma ne sallar magariba kamar yadda muka faɗa akan sallar azahar, shi ma gwargwadon lokacin da aka yi sallar magariba aka gama, to kuma fa sallar isha ta yi kenan, sai a yi sallar isha.
Na'am. Eh. Gata malam. Mhm. To. Na'am.
Ita kuma sallar sannan lokacin yana haɗuwa, yana kaiwa har zuwa rabin dare na farko ne.
To. To yadda la'asar, azahar da la'asar suke tahiya.
Yauwa, su ma za su haɗu su ranka ya su tafi.
To su ma na'am.
Daga nan, daga lokacin da aka yi magariba, wato aka yi lokacin sallar magariba ya yi, to wannan lokacin har zuwa rabin dare na farko ya zama alwaqtul musharak bainal maghrib wal isha, ya zama lokaci wanda magariba da isha suka yi tarayya a kai.
Na'am. To ga. To na'am. Na'am, gata malam.
To amma idan mutum bai sallah ba, ba a sanya wuce wannan lokacin bai magariba da isha ba.
Mhm.
Amma ce idan mutum ya wuce wannan lokacin bisa wata larura, to a sannan abin da malamai suka faɗa shine cewa to shi wannan mutum ba zai niyyar yana ramuwa ba ne ko yana ada cewa yana sallah akan lokaci.
Na'am. Eh. Na'am. To. To ga.
Kawai zai niyyar gashi dai yana sallah don sauke nauyi.
To gata malam. Aha.
Yauwa, to shine abin da wannan kenan lokacin magariba da isha.
Na'am.
Lokacin asuba shine lokacin da ya zamanto dai cewa kusan babu wani abin nan da shi ma ɗin dai duk ɗaya ne, cewa lokacin da ainihin rana alfijir ya keto.
Na'am. Mhm. Na'am, gata malam. To.
Akwai alfijir alkazib da ake faɗa kafin na as-sadiq.
Mhm. To. Na'am, gata malam.
Wannan alfijir sadiq idan ya fito na ƙarshe ɗin nan, wanda in ya fito za a ga cewa ainihin haske yana buɗewa yana buɗewa, wannan shine alfijir as-sadiq, shine wanda yake in ya fito lokacin sallah na asuba yayi.
Kenan guda biyu ne, gata malam. Na'am. To. Na'am, gata.
Wannan a gurguje wannan shine lokacin salloli guda biyar na wajibi.
Na'am, gata. To gata malam.
Na'am.
Na'am, gata malam. To Allah saka da alheri kuma Allah ya ba da kariya.
Yawa.
To tambayar mu ta gaba ita ce dangane da wannan magana ta haɗa biyu,
Na'am, haɗa sallah biyu kenan.
haɗa sallah biyu a lokaci ɗaya, wato azahar da la'asar.
To. Ko magariba da isha kenan.
Yauwa, ko magariba da isha'i.
Haka ne. Na'am.
Yaya abin yake ne ga malam?
To alayi halin abin da muke so a nan mai ishara a kansa shine idan aka fahimci bayanin da na yi a baya, za a ga a ƙunshe kamar na yi ishara a cikinsa.
Shi wannan abu akwai buƙata a yi bayani sosai. Na'am. To gata malam. Na'am. To gata malam.
Menene a ƙunshe?
Mhm.
Shine cewa za a ga ita sallah ta azahar muka ce ana yin ta, to kuma lokacin la'asar kenan yayi.
Mhm. To gata malam.
Ana idar da sallah azahar lokacin azahar yayi.
Na'am.
Ana idar da sallah azahar lokacin la'asar yayi kenan.
Na'am, yayi, eh, ƙwarai.
Haka nan ana idar da sallar magariba, to a nan lokacin isha yayi.
Eh, isha'i. To gata malam.
To A nan abin da nake so na nuni a kansa shine cewa ana yawan yin magana, ka san wato abin da ke ɗaure min kai da yawa, za ka ga cewa akwai al'amari wanda yake waɗannan al'amura ɗin abubuwa ne na karatu, abu ne yake na karatu, kuma akwai shi a littattafai na sunna da shi'a.
Na'am gata malam. Gata malam. To gata malam. To
In na ce a littattafai na sunna da shi'a, ma'ana littattafan makaranta mabiya makaranta ta Ahlul Baiti da kuma littattafan mabiya makaranta wacce take ba ta Ahlul Baiti ba.
eh, To gata malam. To gata malam.
Za ka ga cewa littattafan, domin kowa yana magana cewa sunna annabi yake bi ne, ko ba haka ba ne?
Na'am gata malam. Eh, na'am gata malam.
Yawa, kada an ji mace makarantar sunna wai ah to su wannan ba sunna, a kowa yana ikirarin cewa yana bin sunnar manzo Allah ne sallallahu alaihi wa sallama.
Eh, ah to. To gata malam. Na'am. Alaihi salam. Na'am.
To abin da nake so na yi nuni a nan shine cewa za ka ga cewa su wato ainihin sallah ɗin nan, haɗa salloli guda biyu a lokaci guda ɗaya, wato abu ne wanda na farko Alƙur'ani ya faɗa.
Na'am. Na'am gata malam.
Yanzu idan ka haɗa sallar azahar da la'asar ka yi su a lokaci ɗaya, lokacin sallah ya zama yaya kenan?
To gata malam.
Ya zama ƙwaya ɗaya a wannan sallar rana kenan.
Ya zama ƙwaya ɗaya, eh ƙwarai, eh sosai.
Idan ka haɗa magariba da isha kai lokaci ɗaya, lokacin ya zama nawa kenan?
Ya zama ƙwaya ɗaya.
Ya zama biyu.
Na'am.
Idan ka je kai asuba, kaga in ka lissafa lokaci nawa ne muke da shi na sallah?
Na'am. Ya zama uku.
Lokaci uku.
Eh.
To wannan abun ku shine na farko idan da za mu kalli nan akwai ayar Ƙur'ani a cikin suratul Isra.
Allah gata malam. Allah gata malam. Na'am gata malam.
A cikin suratul Isra da Allah Tabaraka wa ta'ala yake magana, yake wannan ayoyin Ƙur'ani ɗin lokaci za ka ga sun nuna mana lokaci guda uku.
Na'am. Allah gata malam. Na'am gata malam.
Menene ayoyin Ƙur'ani sun nuna mana lokaci guda uku?
Na'am.
Shine sai ka ga cewa wannan lokacin in ka ɗauke shi da Allah Tabaraka wa ta'ala yake magana, za ka ga cewa to malamai sun fassara shi da yadda muka faɗa a ƙur'anance kenan.
To ga.
Wato in muka zo mustawa biyu, akwai mataki na Alƙur'ani, akwai kuma mataki na sunna hadisai.
To. Na'am gata. Na'am. Na sunna. To gata malam.
To a mataki na ayar Ƙur'ani lokaci uku ta faɗa na sallah.
To gata. Na'am.
Idan ka ji ba lokaci uku ba, sai dai watakila ko wata riwaya aka kawo ko kuma wani ne ya yi sharhinsa ya yi tawilinsa.
Allah gata malam. To gata malam.
Amma Alƙur'ani lokaci uku ya faɗa.
Na'am.
Ita kuma riwaya, idan ka ɗauki riwaya a makaranta ta Ahlul Baiti ko riwaya a makaranta ta 'yan uwan Ahlus Sunna, sai ka ga cewa makarantar Ahlul Baiti tana da riwayoyi da hadisai waɗanda suka karɓo daga Imamu Sadiq, daga ainihin babansa Imamu Bakir, daga babansa shi kuma Imam
Allah gata malam. Na'am. Na'am gata malam. Na'am. Na'am. To gata malam. Na'am. Ali.
Ali Zainul Abidin, shi kuma daga babansa Imamu Hussein, shi kuma wane ne daga Imamu Ali, daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am. Na'am. Hassan. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am gata malam.
Kaga silsilar da suke karɓo ruwayarsu.
To ɗaya bayan ɗaya kenan.
Don haka shi sa makarantar Ahlul Baiti ita ruwayar da take karɓa wacce take da wannan silsilar da aka ce daman mu karɓa a wajensu.
Na'am. Allah gata malam. To gata malam. Na'am.
To na'am, yan uwan mu Ahlus Sunna su ma suna da hanyoyinsu na karɓo ruwayoyi, wanda ala ayyi halin kai da ka karɓa daga gidan da aka ce ka karɓa, idan wancan bai zama da aibu ba, to kai ya kamata ka fito kai alfahari ka ce kai daga inda aka ce ka karɓa kake karɓa.
Na'am. To gata malam. Na'am. Ƙwarai.
Wannan ɗaya kenan.
Na'am gata malam.
To sai ka ga cewa za mu karanta wannan aya ɗin a cikin suratul Isra da za mu ga cewa
To gata malam. Lallai akwai buƙata. Na'am.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa cikin suratul Isra aya ta 78 yake ta aqimis salata.
To gata malam, gashi kun ɗauko bayani ko sai mun je hutu da
Na to ba matsala, mu dawo daga hutun sai mu ci gaba ɗin sha.
masu kallon mu, da fatan za a ɗan dakace mu, za mu je hutu na rabin lokaci, da fatan za a kasance tare da mu.